Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Fuskar masoya, inda muke karanta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubadu. Kuka Asma'u ke yi mai ɗaga hankali idan ita ta sani cewa nata ya riga da ya ƙare. Sumayya kam hamdala ta yaranta na ganin cewa asirin Asmi yana dab da tonuwa. Haka ya ta sakeyarta zuwa waje, sannan ya dawo ciki. Ita ma Sumayya ya sa ta a gaba yana wanke mata inda ta ji ciwo. Sai ya matsa fuska take yi alamun tana jin zafi. Sai ya ji duk ta bashi tausayi, musamman da ya tuno da Muntasir. Abin da ya sa ya raɗe shi ne bayan ya sa an share batun kes ɗinsu, dan gani yayi bai dace a ce duniya ta san halin da matarsa take ciki ba game da mutuncinta. Sannan kuma tun da har Muntasir ya kasance ɗa ga Sheikh Muktar, ai ya zama dole ne a koma gida a yi maganar. Wannan shine rangwamen da Muntasir ya samu daga hannun Suleiman ta dalilin mahaifin nasa. Suna komawa gida sai suka tarar da baban Ikilima, a nan ya kunna musu audio ɗin da ya rekodin na tattaunawar Muntasir da kuma Lukman a cikin kekensa. Sosai suka kaɗu da jin cewar Muntasir ne ya haike wa ƙanwarsa, babu kunya kuma babu tsoron Allah. A halin yanzu dai Baba Sheikh da Mama Badi'atu suna cikin wani hali, amma Suleiman ya nemi alfarmar zai je ya taho da Sumayya a washe gari. Baban Ikilima ma ba a bari ya tafi ba. Washe gari kuwa da wurwuri Suleiman suka bi jirgi shi da Sumayya, amma kafin ya tafi sai da ya bawa mai gadi umarnin kada ya kuskura ya bari Asma'u ta fita, idan kuwa ya bata ta sa kafa ta fita to fa bakin aikinsa. Sun yi sabauci da wuri, ita Sumayya duka tunaninta ko gidan su Suleiman din za a je. Sai da ta ga ya samo musu motar Azare sannan hankalinta ya kai kololuwar tashi, fashe masa ta yi da kuka bayan sun shiga motar. Da yake drop ya ɗaukar musu daga shi sai ita kawai a ciki. Ta ce, "Man, menene ya faru? Wane ne ya mutu? Baba Shek ne ko kuwa mama na?" Rungumar ta jikinsa yayi yana ɗan bubbuga bayanta ya ce, "Babu wanda ya mutu, kawai na gano wanda ke ta binki da sharri ne, shine baba ya ce in taho musu da ke a yau." Wani irin faɗuwa gabanta yayi har za ta sake magana ya rufe bakinsa da nata ya shiga aika mata da saƙonni. Kici kici ta shiga yi har ta ƙwaci kanta, satar kallon direban ta yi wanda hankalinsa na kan tukinsa ne, ta mai da kallonta ga man da ke mayar da numfashi da ƙyar, ta harare shi ta ce, "Man, baka da kunya ne? A gaban direba muke fa." Lakatar hancin ta ya ce, "To sai me? Abin da nake son ke ma na an karar da ke kenan, kar mu ci gaba da magana a gabansa." Murmushi ta saki kawai ta mai da kallonta kan hanya. Tunani ne fala cikin ranta don tana ji a jikinta yau ɗin dubin Muntasir ne ke shirin cika. Ajiyar zuciya ta sauke cikin siririyar murya ta furta, "Alhamdulillah, Allah baka bacci." Sun isa gidan lafiya kalau, ko baban Ikilima a gidan ya kwana har ma yana karin kumallo. Kowa sai bin Sumayyar yake yi da kallo, hatta da Umman Biba yau dai babu bakin magana don yau tasu ta riga da ta ƙare. Muntasir dama kuwa kwana suka yi a kansa saboda yadda gabansa ya kwaye yake fidda wasu manyan tsutsotsi. Ga wani irin raɗaɗi da yake masa, ɗakin in ban da wari babu abin da yake yi, kowa sai faman toshe hanci yake yi. In har kana da sauran imani to ba za ka iya kusantar kanka gare shi ba. Baba Shek ko kusa da inda yake ma bai je ba, haka ma maman Sumayya ita da ji ma take yi tamkar ta ɗauki takobi ta kashe ɗan banza wanda yake ta mutuncin yarta. Ashe shi ne wanda ya lalata mata rayuwar ɗiya sannan ya liƙa wa wasu sharri. Kai duniya, ina za ki da mu ne? Kuka ne ya ci mugun ƙarfinta lokacin da suka haɗa idanu da Sumayya wacce ta shigo ɗakinta. Gaban Sumayyar ne ya faɗi, amma kafin ta kai ga magana sai ga Biba ta shigo ɗakin kanta a ƙasa, don ba ƙaramin kunyar haɗa ido take yi da Sumayyan ba. Ta ce, "Sumayya, wai ku zo in ji baba." Wuf mama ta miƙe ta kalli Sumayyar da jajayen idanuwa ta ce, "Mu je." A sanye ta juya ta bi bayan Biba, mama ce a ƙarshe. Da ƙyar suka iya zama a falon baba saboda Muntasir ɗin da ke ciki, ƙafafuwansa a bubbuɗe, an ɗan rufe masa gaba da zani. Kowane ɗa na gidan yana cikin wannan falon kamar yadda dai a wancan lokacin Muntasir ya sa aka tara mutane, to a wannan karan ma haka baba ya tara su. Sumayya sai aikawa Muntasir harara take yi tana masa gwalo a ɓoye. Shi kuma da zarar sun haɗa ƙwayar ido sai kaga yayi saurin ɗauke kansa, amma hakan ba zai hana ya sake kallon ta ba, don a yanzu Sumayyar ta sake tatso wani sirri na kyawu ne. ‘Yan uwa irin su Yaya Asiya sai zaginsa suke yi suna kuka, suna faɗin, "Allah isa tsakaninmu da kai Muntasir, ka ɓata mana suna, saboda Allah ka rasa wacce zaka haikewa sai ƙanwarka. Wannan wani irin abun kunya ne, ai gashi nan kaɗan ka fara gani wallahi." Kuka ne ya ci ƙarfinta, shi kuwa gogon naku ko ɗigon hawaye babu a ramin idanuwansa. A nan ne za ka san Muntasir ya yi mugun nisa, hankalin Sumayya ne ya tashi sosai, nan da nan hawaye masu raɗaɗi da cin rai suka soma malala a saman kuncinta, cikin rawar murya take faɗin, "Muntasir bai yi nasara ba."
A wannan ranar Allah ya taimake ni ya tseratar da mutunci na. Cike da mamakin jin furucinta, kallo ya koma kanta. Baban Ikilima ya ce, "Amma Sumayya, jinin nan da yake ɗiga a ƙafarki a wannan ranar na menene? Ki faɗi gaskiya muna ƙwatar miki 'yancinki. Kare mutum irin wannan ba shi da wani amfani, don haka ki kalle shi da kyau, babu alamar nadamar abin da ya aikata miki." "Nadamar me zan yi don na haike mata? Wallahi ba zan taɓa nadama ba, ko da za a yi gunduwa gunduwa ne da tsokar jikina." Bai ƙara she maganar ba ya ji saukar mari daga Mama Badi'atu, wanda hakan ba ƙaramin bawa mutane mamaki yayi ba. A nan ne aka san cewa yau tura ta kai bango. Magana take yi baya fita sosai, tana faɗin, "Idan baka yi nadama a nan ba, to ai idan muka je gaban Allah za ka yi. Allah ya isa tsakanina da kai da ka lalata min yarinya, azabar Allah ya tabbata a gare ka." Cikin kuka mai ɗaga hankali Sumayya ta ce, "Mama, ku bar cewa ya lalata min rayuwa, sannan kuma kar ku yarda da dukkan abin da yake faɗa, wallahi ƙarya ne. A wannan ranar jinin da yake ta ɗiga, wuƙa ya sa ya yanki gefen cinyata don kawai ya tsoratar da ni wai in ba shi haɗin kai. Ni kuma sai Allah ya bani sa'a na samu na karɓe wuƙar na caka masa ita a ido, amma ba da son raina na aikata hakan ba. Kawai na yi ne don na kare kaina." A nan take ta kwashe labarin yadda suka yi da Dr. Gana ta faɗa musu, wanda har ya yi sanadin haɗuwar tasu da Muntasir a wannan baƙin rana. Dr. Gana shine ummul aba'isin faruwar komai. Suna cikin haka sai ga Dr. Gana ya shigo gidan ɗauke da sallama a bakinsa, wanda ya angwance a cikin satin da ya gabata. Ashe tun ajiya Suleiman ya yi masa waya ya ce ana son ganinsa don ya zo ya kare Sumayya. Hatta da takardar da Sumayya ta yi masa tambayoyi da kuma amsar da ya bayar sai da ya zo da ita. Kukan murna Sumayya ta yi ganin Allah ya tona asiri tun a gidan duniya. Ba ta taɓa manta abin da ta gaya wa Dr. Gana akan wannan takardar. Abin da ta rubuta a jikin takardar shine, to an bar maganar, dama ita gaskiya ɗaci gare ta, kuma tunda na ga alamun nadama a tattare da kai, zan barka da jarrabawarka, ba zai fita waje ba. Ya rage tsakaninka da mahaliccinka. Amma ina so ka adana wannan takardar don wata rana za ka buƙace ta. Sai gashi a yau takardar ita ce ta kare ta. Kowa sai hamdala yake yi, ba ma kamar Baba Shek, wanda jinsa yake yi tamkar ya tashi ya tiƙi rawa don tsabar murna. Sai dai fa har zuwa yanzu gogon naku ya ƙi yarda da cewa shi ɗin bai haike mata ba. Murmushi Suleiman ya yi kana ya ce, "Ina tsammanin ni ne shaida ta ƙarshe da zai gamsar da jama'a cewa baka samu biyan buƙatar ka ba." Suna kallon Suleiman ya buɗe jakarsa ya ciro wani baƙin leda ya buɗe shi ya fiddo wani baƙin ƙyalle wanda jini ya gama ɓata shi. Babu kunya ya nufi inda Baba Shek yake zaune ya rusuna ya ce, "Baba, wannan shine jinin budurcin ɗiyarka Sumayya. Ni Suleiman Muhammad Gamawa ni ne ɗa namiji na farko da na fara sanin Sumayyar kaɗiya mace. Na yi rantsuwa da mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin rana da wata, kuma mahaliccin mutum da aljan. Wallahi wannan ba ƙagaggen abu bane, a yadda na same ta kenan a cikakkiyar budurwa. Na san an daɗe da barin wannan yayin, amma saboda ya zama babbar shaida shi yasa na sa farin kyalle na tare jinin budurcinta sanda na lura ita ɗin budurwa ce. Baba, sannu da ƙoƙari. Hakika ka ba wa Sumayya tarbiyyar da ba kowace ya mace za ta iya samun sa ba. A ɗan zamana da ita na mata jarrabawa daban-daban kuma ta yi ƙoƙarin cinye su. Jinjinar ban girma a gare ka baba, tabbas ka yi namijin ƙoƙari. Ke ma mama a gaishe ki, don uba baya yi shi kaɗai ba tare da mahaifiya ba. Allah ya biya ku da gidan aljanna da irin tarbiyyar da kuka baiwa Sumayya matata." Ya ina maganar cikin rawar murya, wani irin nutsuwa ne da salama Sumayya ta samu a zuciyarta, wanda rabanta da ta sami irin haka tun ranar da Muntasir ya yi yaƙi da farin cikinta. Shiru Muntasir ya yi babu ta cewa, ya shiga wuƙi-wuƙi da idanuwa babu gaskiya. Baba ya dube shi cike da baƙin ciki ya ce, "Dama idan baka yo gadon mahaifinka ba to ai baka ci kaɗan ƙwarai ba." Cike da alhini da tashin hankali aka ce, "Baba, me kake nufi? Kana nufin ka ce mana Muntasir ba jininka ba ne?" Murmushi mai cin rai ya saki sannan ya ce, "Tabbas Muntasir ba ɗana ba ne, illa ɗan." A firgice Maman Biba ta ce, "A'a Muntari, kar mu yi haka da kai, karfa min asiri." Nan ta ɓarke da kuka, wani irin wawan kallo ne ya watsa mata ya ce, "A yau ya zama dole asirin ki ya tonu, don Malam Bahaushe yana cewa a ranar wanka ba a ɓoyen cibi." Ta ce, "Malam, kada ka yi min haka don girman Allah, ka tuna da irin girman alkawarin da ke tsakaninmu ni da kai." Girgiza mata kai kawai Shakke yi, idanuwansa sun yi wani irin jajir saboda damuwa. Sannan ya yi wani gajeren murmushi ya ce, "Hakika Ubangijinmu sarkin rahama ne da kuma jin ƙai Maryamu. Shi yasa ya yi wa annabinmu umarni akan horar da mu akan rufawa junanmu asiri. Babu shakka faɗin ma'aikin Allah ne cewar dukkan wanda ya rufe asirin wani to Ubangiji zai rufe nasa asirin duniya da lahira. Allah shi ne mafi sani akan niyyata, ba wai zan faɗa ba ne don na keta alfarmarki, zan faɗa ne kawai don na tsaftace iyalina tun kafin ajali ya riske ni, don gudun ruɗaniya tsakanin 'ya'yana.
Baba Shak ya faɗi hakan yana kallon tsakiyar idanun Umman Biba wadda ke wani irin kuka saboda tsananin tashin hankali. Gaba ɗaya falon kallon Shak suke yi, ciki kuwa har da Muntasir wanda gabansa ke wani irin bugawa saboda fargabar abin da baban zai faɗa. Yaya Asiya kuwa gaba ɗaya ta ma kasa yin kukan saboda tsabar baƙin cikin da take ciki, haka ma yaya Basira wadda ta gama sandarewa a zaune. Wani gajeren murmushi Baba Shak yayi, ya kalli mutanen da ke falon ya ce, a wata ranar Alhamis wadda ta yi daidai da shekarar 1987, cikin dare ni da Maryamu muna zaune muna ɗan taɓa hira. A ƙa'ida ta idan na dawo daga aiki nakan je masallaci na yi wa'azi. A lokacin ina kan ganiya ta ta samun kuɗi. Tun farko na ballar da cewar sai wani ya ɗauki nairarsa ya bani ba sannan zan ci abinci. Ni mutum ne mai zafin nema, duk da cewar ina aikin gwamnati, kuma a lokacin ni babba ne a jerin gwanon waɗanda ake mugun ji da su a cikin jihar Bauchi. A wannan ranar da na dawo gida a matuƙar gajiya ne, amma duk da haka bayan na yi wanka sai na zauna muka ɗan taɓa hira da Maryamu. Lokacin ba tare da yaye Basira ba. To a wannan ranar ne 'yan fashi suka yi mana dirar mikiya bayan sun ƙwace kuɗaɗen da na dawo da su, shine shugaban su yayi wa Maryamu fyaɗe. A wannan daren mun yi kukan baƙin ciki sosai ni da ita kamar ba za mu daina ba. Sai dai ko kaɗan hakan bai sa na guje ta ba. Haka kuma na yi mata alƙawarin cewar zan ɓoye mata sirrinta, fata na kawai shine ta yi haƙuri mu karɓi ƙaddarar da Allah ya jefo mana. Bayan gajeren lokaci da faruwar hakan, sai Maryamu ta fahimci ciki ya shige ta a dalilin mu'amalar da shugaban 'yan fashi ya yi da ita. A wannan ranar ta yi kuka kamar ranta zai fita, babu yanda bata yi da ni ba akan mu je a cire mata cikin da ke jikinta, amma sam na da na ce ba za a aikata laifin kisan kai da ni ba, kuma wallahi muddin ta cire wannan cikin to ta kaddara ta yi hakan ne a bakin aurenta. Wannan kalmar da na yi mata barazana da ita, ita ce ta shiga tsakanin niyyarta da zubar da cikin har ta haife shi. Inda Allah ya ƙara rufa mata asiri shine Muntasir ya zo duniya yana bala'in kama da ita kamar an tsaga kara. Duk wata hidima da uba ke yi wa ɗansa na yi mata, ban taɓa gazawa ba, balle har na kalle shi da wani matsayi na daban ba. Amma da yake ɗan adam butuli ne, kai duk irin halaccin da na yi maka da irin wannan sakamakon zaka bani tukuici ko? Sai a lokacin ne wani irin kuka ya ƙwace wa Baba Shek. Komai muƙaddari ne daga Allah, haka kuma duk abin da Allah ya tsara mana ba mu isa mu kauce masa ba, baban Shalele. Don haka mu tattara maganar nan mu ajiye ta a gefe, duk da cewar ɗacin abin da ya faru ba zai taɓa gogewa a zukatanmu ba. Maman Shalele ce ta faɗi hakan yayin da take share hawayen fuskarta da gefen hijabin da ke jikinta. Sai a lokacin ne Sumayya ita ma da ke kuka ta kalli Muntasir wanda ke kuka ta ce, zubar hawaye ba na irin ka ba ne Muntasir, hakika ka cutar da rayuwata mafi munin cutarwa, sannan ka sa almakashi ka datse kyakkyawar alakar da ke tsakanina da mahaifina. Duk da hakan bai ishe ka ba har sai da ka lalata aurena da Fuad, amma duk da hakan sai Allah ya nuna maka cewar shi baya zalunci kuma baya bari a cutar da lamarin wanda ya dogara gare shi. Kuka ne ya ci ƙarfinta, da ƙyar ta iya dakatar da kanta, sannan ta ci gaba da cewa, duk irin wannan munakisar da ka yi min, wallahi Muntasir, ni Sumayya Muktar Ahmad Azare na yafe maka dukkan abin da ka yi min har ga Allah kuma har ga zuciyata. Gaba ɗaya falon idanu suka zuba mata don ba su taɓa tunanin za ta yi masa haka ba, duba da irin baƙin cikin da ya daɗe yana ƙunsa mata. Idanuwansa na tsiyayar da hawaye ya buɗe baki da ƙyar ya ce, wallahi Sumayya ban cancanci ki yafe min ba idan har aka yi duba da abin da na aikata miki a rayuwa. Sumayya, me yasa zaki yafe min cikin sauƙi haka? Murmushi ta yi hawaye na zubo mata ta kalle shi ta ce, saboda a sanadinka ne na samu gwarzon miji irin Suleiman Muhammad Gamawa. Da a ce baka lalata alakar aurena da Fuad ba, da yanzu kaddara ta bata haɗa ni da wannan jarumin ba. Ta faɗa tana nuna Man wanda ke zaune a gefen Baba Shak, sannan ta yi murmushi ta ce, wannan dalilin ne yasa na yafe maka cikin sauƙi, tare da tuna cewar dukkan wanda ya yi yafiya saboda Allah to Ubangiji shine zai gafarta masa laifukan da ya aikata masa. Da rarrafe Biba ta matsa inda Sumayya ke zaune tana kuka ta ce, na cutar da ke ta hanyar muzanta ki a cikin jama'ar da kike da mutunci a gurinsu. Don girman Allah ki yafe min yar uwata. Rungume ta Sumayya ta yi zuciyarta cike da farin ciki don babu abin da ya fiye mata daidaituwar ahalin ta daɗi a rayuwarta. Nan dai aka dinga yafe wa juna, sannan ahalin suka ci abincin rana cikin katon faranti gaba ɗayansu. Idan kuka cire Muntasir wanda aka ɗauke shi cak aka mai da shi ɗakinsa. Kallon Baba Shak kawai Sumayya ke yi, rabon da ta gan sha irin wannan yanayi tun kafin Muntasir ya gurɓata mata farin cikinta. Dariya Imran yayi ya kalli Shak ya ce, Baba, kalli yadda yayi Asiya ke cinye mana abinci, kar fa su baro gidan mazajensu su karya maka tattalin arziki. Dariya dukkaninsu suka yi, sannan yaya Basira ta ce, ai kuwa dai wallahi yaya Asiya akwai ci, nan gaba sai karamar hukuma ta sa wa abban Nihal hannu wajen ci da ita. Gaba ɗayansu dariya suka yi har aka gama cin abincin, kowace ta kama gabanta. Kyautar ban mamaki Shak ya yi wa baban Ikilima.
Ta wani dan ƙareren gida a cikin garin Bauchi. Man kuma da kansa ya bashi jarin naira miliyan 1, sannan ya bashi katin sa, ya ce duk lokacin da ya shiga wata matsala to ya kira shi kawai. Nan dai ya yi ta godiya har da ɗan hawayensa. A motar Dr. Gana suka baro Azare, Sumayya na bayan motar, Man na gaba. Jefi jefi sukan ɗan taɓa hira har ya kai sa airport. Sannan Man ya dube shi bayan ya kai Sumayya reception ya ce, "Uncle, ya kamata ka sa ido akan matarka Safara'u." Wani marmashin takaici Dr. Gana ya saki, sannan ya ce, "Ka bari kawai boy, na san matakin da zan ɗauka a kanta. Tabbas a wannan lokacin ba za ta tsere wa fushina ba wallahi." Aka suka yi sallama da juna, ya koma gida, su kuma suka wuce Abuja. A matuƙar gajiye suka shigo gidan, sai dai babban abin da ya ɗaure wa Man kai shine wata baƙuwar mota mai tsadar gaske ce a ƙofar gidansa. Faka motar ya yi a nitse, sannan ya fito ya buɗe mata ƙofar, ya riƙo hannunta cikin nasa. Fari ta yi masa da ido a shagwaɓe ta ce, "Ni na gaji, don Allah ka ɗauke ni." Dan murmushi ya sakar mata wanda ya ƙara fallasa sirrin kyawunsa ya ce, "An gama, ranki ya daɗe." Ya faɗa hakan yana mai nannaɗe hannun rigarsa ya sungume ta, har falo suka shiga a hakan suna dariya. Sai dai abin da Man ɗin ya gani ne ya sa babu shiri ya saki Maya da ke hannunsa zuwa ƙasa. Wani irin rawa jikinsa ya ɗauka tamkar wanda aka jona wa lantarki. Asma'u ya gani da Hafsa, sai kuma Alhaji Madugu tsirara haihuwar uwarsu suna aikata masha'arsu a cikin tsakiyar falonsa. Saboda tsabar tashin hankali da ƙyar Man ya iya tattaro kalmar da ta yi masa saura a bakinsa ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haka ya dinga nanatawa saboda duhun da idanuwansa suka fara yi masa. Jiri ne ya yi masa wata irin ɗauka, nan take ya faɗa a ƙasa sumamme. Ƙara Sumayya ta ƙwalla ta yi kansa tana jijjiga shi. Hakan ne ya yi sanadiyar dawo da su cikin hayyacinsa a mugun firgice. Kallon kallo aka fara yi tsakaninsu da Sumayya wadda ke faman kuka saboda tashin hankali. Wayarsa ta laluba aljihun wandonsa, sannan ta yi waje da gudu tare da datse ƙofar da mukulli ta waje. Nan fa ido ya raina fata, ba ma kamar Asma'u wadda gaba ɗaya idanunta suka firfito waje kamar za su faɗo ƙasa. Shi kuwa Madugu ko a jikinsa, kayansa ya sanya ya hau kujera ya ɗare-ɗare kamar ba shi ne ya gama aikata fajirci da matar mutane ba. Kiran wayar Muktar ta shiga yi, sai faman kuka take yi. Muktar wanda ke tuƙi a lokacin ya faka tare da amsa kiran ya ce, "Malam, ya aka yi ne?" Kukanta ta ƙara wa sauti ta ce, "Don girman Allah yaya Muktar ka zo, Man nema." Kukan da take ne ya ci mugun ƙarfinta. Da saurin Muktar ya juya kan motar ya yi gidansa, mintuna 4 ne suka kai shi estate ɗinsu. A farfajiyar gidan ya same ta, kusan a tare suka rankaya ta buɗe ƙofar ta shiga. Mamaki ne ya kama shi a lokacin da ya yi ido biyu da ubangidansu, amma kuma da yake ba ta shi yake ba sai ya sungumi Man ya yi waje da shi. Da wannan damar su Madugu suka yi amfani suka fice, shi da Hafsa suka gudu. Jinya sosai Man ya yi har Allah ya taimake shi ya ji sauƙi. Bai taɓa sanin yana son Asma'u ba sai da ta aikata masa wannan ɗanyen aikin, ko ma ya ce ta aikata wa kanta, don haka yana dawowa gida ya rubuta mata takardar saki ta yi gaba. Kwanan su 2 da dawowa gida ya rubuta takardar barin aiki daga kamfanin Madugu. Suka tattara suka koma Bauchi da zama. Kasancewarsa mai nasibi, cikin ƙanƙanin lokaci ya samu wani aikin wanda ya fi wanda ya bari. Lokacin da gidan sa Asma'u suka samu labarin sakin da Man ya yi mata, sun jijjiga sosai, sannan suka yi wa ‘yarsu tambayar duniya akan abin da ta yi masa. Fafur ta ƙi faɗa, akan dole suka rabu da ita kuma suka sa mata idanu. Bayan wani dogon lokaci soyayya ce ke gudana tsakanin Maya da Man mai tsayawa a rai. Duk inda ake labarin masoya da suke zaune cikin aminci, to Maya da Man sun kai a buga misali da su. Zuwa yanzu Sumayya ta zama uwar garke a gidan Man, inda ta santalo masa zaratan maza 'yan biyu masu kama da juna. Da ka gansu kaga ubansu kamar yayi kaki. Inda ranar suna yaran suka ci sunan Muktar, wato sunan mahaifin Sumayya, suna kiransa da Shek, ɗayan kuma ya ci sunan Muhammad, wato mahaifin Suleiman, amma suna kiransa da Abid. Hajiya Gogo kullum tana tare da 'yan biyu a ɗakin ta suke yini, amma fa duk ranar da suka yi mata fitsari ta dinga jaraba kenan, tana kiran Sumayya ta zo ta ɗebi 'ya'yanta, wai ba za ta yi jegon ubansu ta yi nasu ba. Bayan shekaru 2 Asma'u ce kwance a ɗaki, gaba ɗaya duniya ta gama juya mata baya. Dukan abin da ta tara a yawon karuwancinta ya ƙare, babu komai sai ribar cutar da ta ɗebo wa kanta. Ko ƙofar ɗakinta baka isa ka dusa ba saboda tsabar wari da hamamin da ke fita a jikinta. Ga wani ruwan mugunya da ke zuba a gabanta sai ka ce stati. Babu abin da ke fita daga duburarta sai wasu manya-manyan fararen tsutsotsi masu jan kai. Don haka iyayenta suka jefa ta a ɗaki suka rufe. Babu abin da ke kai su gurinta face kai mata abinci. A haka rayuwar Asma'u ke tafiya cike da rashin galihu tamkar saniyar ware. Zuwa yanzu ta yi nadamar abin da ta aikata iya tsawon rayuwarta, haka kuma ta tsine wa Hafsa iya fi cikin carbi. Saboda dukkan wani bala'i da ta samu kanta a ciki ita ce sila, tabbas ta ga illar ƙawa a rayuwarta kuma ba za ta mantawa da hakan ba. Fatan ta ɗaya yanzu Allah ya sa Suleiman ya yafe mata kafin mutuwar ta tarske ta. A ɓangaren Dr. Gana kuwa, yana komawa gida ya rattaba wa Safara'u saki.
Sannan ya ci ta tattara ta bar masa gidansa. A lokacin da ya sake ta, san bata wani damu ba, saboda tarin dukiyar da ta samu a jikinsa. Waya ta yi wa Hafsa, cikin sa'a kuwa ta ce mata ta iso Bauchi. Motar ta ta shiga ta yi mata kisa airport. Tana zuwa ɗauko Hafsa akan hanyarsu na komawa gidan Hajiya Safa inda take kai mata su yi shaidantar su, suka tafka wani ƙazamin hatsari. Tana ji tana gani ta rasa ƙafafuwanta duka biyu, ita kuwa Hafsa a nan take rai yayi halinsa. Shi ko Dr. Gana bai je duba ta ba, amma bai hana Fanan zuwa ba saboda ko babu komai mahaifiyarta ce. Ta ɓangaren amaryar Dr. Gana kuwa sosai suke zaman lafiya da matarsa, wanda sai a yanzu ne ya san yayi aure. Ashe dama can sunan yayi aure ne, amma kuma san matar bata san darajar auren ba, shi yasa ta jefa shi a cikin daudar zina da 'ya'yan mutane. Fanan kuma ta yi bari, Allah bai nufa ta haifi cikin ba, don haka Dr. Gana ya ce ta fitar da miji ko kuma shi ya zaɓa mata. Kanta ƙasa ta ce, "Daddy, dukan wanda ka zaɓa min ni kuma zan aure shi kuma na zauna da shi." Murmushi ya yi mata ya ce, "Allah ya yi miki albarka, Fanan." Ta amsa da, "Amin, Daddy." Rayuwa kenan, dama haka duniya take, wani tun daga cikinta ake masa hisabi ba sai ya je lahira ba. Idan kuma kana da rabon shari'a sai kaga Allah ya shiryar da kai ka dawo mutumin kirki daga mutumin banza. Shi yasa ba a so bawa yanke ƙauna daga rahamar ubangijinsa. Muntasir zuwa yanzu ya gama gane rayuwa, musamman da bidiyon tsirecinsa ya gama karaɗe garin Azare. Da ƙyar da siɗin goshi ya samu ya yi aure, inda ya auri wata bazawara da mijinta ya mutu, amma sai dai ba su haihu da mijin ba. A haka ya dinga lallaɓa rayuwarsa kamar ba makiran Muntasir ɗin da kuka sani a baya ba. Watan su 9 da aure matar ta haifi ‘yarta mace, a ranar da ya saka mata suna Sumayya, amma yana mata laƙabi ne da Sharifiya. Ranar da Sumayya ta samu labari murmushi kawai ta yi, sannan ta aika wa matar da kyaututtuka na ban mamaki, haka ma Muntasir ɗin. Biban Sima ta yi aurenta, inda Baba Shek ya aura mata wani amintaccen almajirinsa mai suna Mufiz. Babu laifi shi ma Mufiz ɗin kyakkyawa ne kamar yadda Biba ke fata. Aka iyalan gidan na Baba Shek suka kasance cikin rufin asirin Allah da kuma kwanciyar hankali. Dukkan wasu makamai na rashin son zaman lafiya Umman Biba duka ta sauke su, don haka suka haɗe kawunansu wajen farantawa dattijan mijin nasu. Lokaci-lokaci yafen da Farida takan kawo musu ziyara, duk da cewar mijin nata yana da kulle na bala'i. Bayan wata ɗaya, wasu fararen yara ne masu kama ɗaya zaune bisa falon Gwaggo. Taɓe baki Shek yayi ya kalli Abid ya ce, "Shek, mu zubar da kunun kawai akan kafet ɗin sai mu ce mata ya zube, idan ba haka ba cewa za ta yi sai mun shanye." Dariya suka yi ƙasa-ƙasa suna laso labbansu kamar yadda man ke yi. Abid ya ɗaga kofin zai zubar kenan Gwaggo ta fito da ƙyar, duk ta ƙara tsufa sosai. Ta ce, "Na shiga aljanna ni Salamatu, wallahi yaran nan ba za ku kashe ni ba, uban kuma ni ma haka ya buga ya bar ni, don haka kuma haka za ku turza da ni ku ƙyale ni. ‘Yan ƙananan ku da ku sai shegiyar fitina kamar ifritin aljani ne ya raine ku, to wallahi ku fice kar ku sake shigo min ɗaki. Ai dama tun da aka haife ku na gan kwatsun ma kuna wani laso baki irin na ubanku, na san kaf halinsa za ku kwaso." Sallamar Aman ce ta katse ta da faɗan da take yi, wato ɗan ƙanwar Suleiman. Washe baki ta yi ta nufe shi tare da faɗin, "Maraba lale ɗan arziki, in ce ko ba da uwarka kuka zo ba." Ta faɗa tana leƙa bayansa, haɗe fuska ta yi da ta ga Zainaba bayansa na dariya. Ƙogo ta riƙe ta ce, "Na rantse da kabarin ubana ba za ki shigo ba, sai dai ki wuce can ɗakin uwarki Hindatu." Dariya Zainab ta yi ta ce, "Na ji, wallahi ni goggo. Gane ma ne dukkin ƙara langwabewa, da ma ki mutu mu ci gumba." Mele baki goggo ta yi ta ce, "Ai da yake ubanki Maduma ya yi furfurar, kuma shi ma ya fara ragwabewar, sai ki jira shi ya fara tafiya kya ci gumbar." Dariya kawai Zainab ta yi ta wuce ɓangaren mama tana dariya. Don wallahi ta san ba za ta bar ta ta shigo falon nata ba. Har ta fara tafiya ta tsaya ta ce, "Shek, ku zo mu je na kawo muku wani abu." Da gudu yaran suka bi ta suna dariya. Harara goggo ta sakar musu ta ce, "Allah raka taki gona." A gefe guda kuwa man ne zaune yana kallo a falo, Maye ta fito cikin wata 'yar iskar shiga irin ta matan da suka san lagon mazajensu. Gaba ɗaya rigar da take jikinta iya cibiyar ta ce, sannan kuma saman rigar duka buɗe yake. Tunda ta fito man yake binta da wani musulmin kallo wanda yake ɗauke da zallar amintacciyar soyayya mara algus. A nutse ta ƙaraso gare shi sannan ta raba ƙafafuwanta ta zauna a jikinsa. Nan take ta gama birkita masa lissafi sai kuma ta fara kashe shi da wani ƙayataccen French kiss mai tsayawa a rai. Kallonta kawai yake yi cike da so da ƙauna ya ce, "Maya, ina son ki irin san da ban san farkonsa ba ballantana ƙarshensa. Na fara son ki ne tun a lokacin da idanuna suka sauka a kanki, lokacin da muka je gidanku ni da Asma'u. Lokacin da ƙwayar idanunmu ta sarƙe cikin na juna na fahimci cewar ke ta musamman ce a raina. Wallahi Maya, kin bunƙasa a zuciyar Suleiman Muhammad Gamawa ta yadda ba za ki taɓa tumɓukuwa ba." Ajiyar zuciya ya ɗan sauke sannan ya ci gaba da cewa, "Idan har aka ce za a tumɓuke ki a zuciyar man, to daidai yake da tsayawar numfashina." Wani irin janyo shi ta sake yi, hawaye na zubo mata.
Suka sake afkawa cikin duniyar kissing ɗin da ya ci ƙaniyar na farko. Da abin ya ta'azzara, sai ɗaukar ta yayi suka yi bedroom ɗinsu. Daga nan dai labari ya canja, suka shiga faranta wa juna rai. A wannan ranar idan ka gansu sai ka rantse ba su taɓa sanin junansu a fannin auratayya ba, saboda yadda suke nuna wa junansu zallar so da ƙauna. A dalilin tsare mutuncin da ta yi ne ya sa mijinta Suleiman Gamawa da mahaifinsa Alhaji Muhammad Gamawa suka buɗe mata wata ƙungiya ta fafutukar tabbatar da 'yancin 'ya'ya mata, inda ita kuma Sumayyan ta ƙara jaddada wa mutane cewa ita fa 'ya mace mutum ce kamar kowane mutum, kuma dukkan wanda ya wulaƙanta 'ya mace ya sani cewa kamar ya wulaƙanta mahaifiyarsa ne ko yayarsa ko 'yarsa ko kuma matarsa ko ƙanwarsa, domin dai macen nan da ake gani ita ce uwa komai daren daɗewa. Hakika man da Maya haruffa ne masu matuƙar gajarta wajen furtawa a baki, amma kuma ƙaunarsu ga juna mai matuƙar tasiri ce gami da tsayawa a cikin zuciya. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Mutuncin Ya Mace, wanda Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubado suka.